Ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin ƙayataccen sabon shiri namu na Matan Arewa. Kamar yadda kuka sani, shirin Matan Arewa shiri ne da za mu riƙa kawo muku shi a kowane mako. Shirin Matan Arewa shine da za mu riƙa tattaunawa da wato jajirtattun mata waɗanda suka kasance sun cimma wani matsaya a rayuwarsu domin bawa wasu matan ƙarfin gwiwa, 'yan mata da kuma ƙananan yara mata ƙarfin gwiwa na zamowa wasu nan gaba a rayuwarsu ta yau da kullum. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, sunana Ummu Kulsum Abdulkadir. Haka zalika a shirin namu na yau ina tafe muku da wato ɗaya daga cikin waɗannan fitattun matan wacce ta kasance ita ma fitacciya ce a wato wannan shiri namu, haka kuma a wato cikin wato ƙasarmu na Najeriya dai gaba ɗaya. Masu kallon mu, bari mu da je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce baƙuwar tamu ta yau. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar da na gaya muku, shirin namu na Matan Arewa a yau muna tafe muku ne wato da babbar baƙuwar mu wacce ta kasance wato fitacciya ce, domin kuwa shugaba ce a wato wasu manya-manyan ƙungiyoyi guda biyu a wato ƙasar mu ta Najeriya da zan gaya muku, kuma za ta mana bayanin waɗannan ƙungiyoyi, me ya ƙunsa da kuma abubuwan da ke ciki. Masu kallon mu, kar in haɗa ku dai da surutu da yawa, bari na kai ku gare ta. To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Zainab, barkanki da kasancewa a shirin namu na Matan Arewa.
Barkanmu.
Masha Allah. To, kamar da na yi wa masu kallon mu bayani, shirin Matan Arewa. Kin san da cewa dai daga fari dai za mu so mu san wace ce Hajiya Zainab.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Zainab Jibril, sarauniyar Loko wanda aka fi sani na da shi, that is my title ina kenan.
Masha Allah.
Ni haifaffiyar Nasarawa ce, Nasarawa State kuma Nasarawa Local Government. Inda mahaifana yake kenan.
Masha Allah.
Ni 'yar gidan sarauta ne sha.
Masha Allah.
Gaba da bayana.
Daidai kenan.
To, alhamdulillahi, kuma ni ina da ƙungiyoyi da yawa da nake amfani da shi. Ina da kamfani na kaina, that's Gypsy Global. Kuma ina da sarauta a masarauta na, ni ce sarauniyar Loko.
Masha Allah.
That's wani district head ne under Nasarawa Local Government. So ni ce sarauniyar garin, that's garin mai gidana kenan. Aka bani sarauta a gurin.
Masha Allah, to ai da na ce ma kawai ki taho mana da alkyabba saboda shirin namu ya zama ya ƙasaitu sosai, domin kuwa da sarauniya muke tare a nan, masu kallon mu. Masha Allah.
Ba damuwa, next wani abin za mu sa alkyabba insha Allah.
Shikenan, eh.
Na biyu kuma muna da wani association da muka buɗe. That's Nigeria ne ma baki ɗaya. Women Traditional Title Holder of Nigeria.
Masha Allah.
So mun fara ta ne kamar wasa. Just ba mu daɗe da shekara 5 kenan in short, amma ba mu taking ɗin shi serious ba. Sai after one year mun yi registration kenan. Muka fara, muka samu ɗan members har muka fara maganan election. Muka zo muka fara election. A ganin yadda mutane suka ga ya kamata na cancanta in fito in tsaya as a president. Sun ce president ba abun wasa ba ne. Suka ce min a'a, ai sun ga ƙwazo na da yanda ni putting through abun, kuma da yanda na kawo jama'a under ciki, suka ce sai lallai ni dai in tsaya for president. To, alhamdulillahi, mun samu challenge da yawa, amma na passing through.
Masha
That's wannan kenan. Ina da kuma kamfani na Gypsy Global.
Shi ma.
Wanda sama da shekara 20 ina amfani da shi. Kuma ni ne oga a cikin na wannan kamfani. Duka shi ma ina cikin kamfani na da nake amfani da shi.
Masha Allah.
Kayan, anyway, sai me kuma?
Duka duka dai. Gaskiya masha Allah kawai za mu ce. To Hajiya Zainab, kin kasance shugaba a shi wannan ƙungiya na masu mulki na gargajiya, wato traditional title holders. Haka kuma ke ce sarauniyar Loko ma. Shi ma kin ce sarauta ne da aka bayar daga, wato sarauta ne na gargajiya daga garinku. Gaskiya ke ce ma macen Arewa, don duk wanda yake da sarauta ai shine za a kira ma da macen Arewa. To haka zalika kuma kin ga wannan kamfani da kike riƙe da shi na Gypsy Global, duka dai wannan naki ne. To ya a matsayinki na macen Arewa, wanda yawanci ake tunanin ba mu da wato ƙarfin haɗa abubuwa masu muhimmanci irin haka, ta yaya kike samun ƙarfin gwiwa, kike wato samun ƙarfin gwiwa kuma har kike harhaɗa wa'annan gaba ɗaya abubuwan kuma kiga ya tafi miki su a daidai?
Alhamdulillah, yadda nake samun ƙarfin gwiwa, kamar yadda na gaya miki, ina da sarauta a Loko. Shi ma sama da shekara 13 kenan nake da wannan sarautan. Kuma ina mingling da mata. Mata nake harka da su. Ina da mata sama da 200 under me wanda nake koke, nake Faɗakar da su.
suke kawo miki koke da matsaloli.
Ina kuma taimaka musu. Ina duk wani abun samu ya zo, ina ƙoƙarin ga na yi fighting, na samu na kai musu wannan ƙauye ɗin. So na zama wata star ne a wannan masarautar nawa. Yau ko kin je baƙuwa ne, in kika kira sunana a wannan ƙauyen, Kowa zai karɓe ki hannu biyu, saboda ban musu riƙon da za su yadda ni ba ko bayan bana nan.
kowa ya sani.
Ko wani nawa, in sunana ma kawai in kika mention, kowa zai rufe miki. To albarkacin wannan da muka zo muka fara wannan national ɗin, kamar wasa, kamar yadda na faɗa miki da farko, muka fara in kira wannan in ce mishi mun buɗe wani sabon group na masu sarauta. To kowa bai da sha'awan shiga, har kowa ya fara zuwa gurin sarakuna, kowa yana neman sarauta, amma ba kowane sarki ne zai baka sarauta idan baka cancanta ba.
Cancanta ba, eh.
So sarkin da zai baka sarauta a state ɗin shi, sai ya ga ka cancanta kafin ya baka sarauta.
ya
Ko yanzu da muke cikin ma, akwai first class, akwai second class, akwai third class. So sai ka ya ga yadda ka cancanta da yadda kake a garin shi kafin ya baka sarauta. Mu kuma in ka zo za ka yi rijista da mu, sai ka kawo mana certificate ɗinka na wannan masarauta, so da mu tabbatar cewa da gaske ne. Da ba kawai za a kira ka sarauniya ne ko a kira ka wani abu Baka da fada ba.
baka ba.
To kin ga yadda muka fara yi kenan, kowa na ta shigowa har yanzu. Magana da nake gaya miki nan, ko yau ma kafin fito gida, wajen mutane uku sun shigo cikin group ɗinmu.
Masha Allah.
To a yadda muka fara kenan, muka fara registration, muna faɗakar da mutane, kowa na shigo, matan sarakuna. In kira wannan matan sarki, in mata bayani, ta amince da mu, ta bani members ɗinta kowa. Amma mu su matan sarakuna ba sa biya, amma any other member ɗin da za ta shigo sai ta biya registration fee, so da ta zama ita ma mai ƙarfi ce a cikin group. Kin ga abin da za maka alfarma da abin da ka biya, kin ga za ka fi ɗauke shi da mahimmanci.
Muhimmanci sosai.
To haka muka dinga yi har muka zo muka yi constitution akan abubuwan da duk za mu yi na election. Muka fito, aka fito for kowa, ni na fito, wata ta fito a state ɗina. So abin dama, abin ba za ka samu challenge ba, ba za ka ci gaba ba.
Sosai ma.
So na samu challenge a state ɗina tare da wata, muka dai gwagwarmaya har aka Allah ya saka mana consensus tsakanina da ita, ta sauka ta bar mini.
Masha Allah.
To apart from ita, bani da kowa, I'm none of us. Har muka zo muka yi election ɗin, kuma mun yi online ne. So most of duka members ɗin mun make sure mun musu ID card kafin mu yi, of course, kafin mu yi election. Kowa mun mishi ID card. So through ID card ɗin ne muka yi, aka yi election. To alhamdulillahi, na passing through.
Masha Allah.
So yanzu muna preparation na inauguration ne, kuma muna son mu yi launching. Saboda yawa yawa, kin san bayan da ma za a yi in ka buɗe, kamar yadda muka ce women traditional title, idan muna son mu taimaka ma mutane, dole sai mun nemo taimako daga gurin mutane wanda za su ba mu ƙarfi, mu ma mu samu muna yin aiki da shi.
Gaba ɗaya za ku haɗa Haka ne.
To shi yasa muke son mu yi launching cikin abin da za mu yi nan, saboda mu samu a taimaka mana, muka samu abubuwa, mu ma mu fara Taimaka ma gajiyayyu. Kamar ni mai abin da na ɗauka zan ma a matsayina na shugaban ƙasa, ina so zan taimaka ma marayu, kamar makarantu, kamar yara marasa lafiya, za mu taimaka masu through maganar asibiti, da kuma za mu ba mata jali wanda ba su da shi. To kin ga mu ma sai mun je mun nemo kafin mu ma mu taimaka ma wanda ba su da shi.
Sosai ma. Haka ne.
So muna roƙon Allah, 'yan uwanmu manya wanda suke tare da mu matan sarakuna, ina neman haɗin kansu so da mu samu mu rufa juna asiri, so da ni ma su bani support, dan ba inda zan yi ni on my own kawai in tashi in fara je yawo, sai na samu support ɗin mutane, kamar matan gwamnoni.
Shi ne. Haka ne.
Dole ina tare da nawa matan gwamnan Nasarawa State, na san za ta bani support 100%. Ina wannan ban da shakku a kanta.
Haka ne.
So other matan sarakuna, ina son su yi koyi da abun da matan gwamna na za ta min, su ma su tallafa mana so da mu samu ƙarfi mu ci gaba da taimaka mana bayan mu da kuma sarautar mu ta miƙe.
Haka ne. Haka ne sosai.
Don for now, bayan an gama election, za mu fara yawo wajen sarakuna, mu je mu karɓi blessing a gurinsu.
Saboda mata.
Eh, dole sai sun sa mana albarka.
Haka ne.
Za mu kai certificate ɗina da kuma ga abubuwan da muka sa a gaba za mu yi. So su kuma ya rage gare su da abin da za su mana, su ne za su faɗa daga gurin, ba wai mu za mu decide musu what to do ba.
Sosai ma.
Sosai. To kin ga program ɗina na abin da nake fama nake yi kenan.
Haka ne. To kin ga a matsayin ki na macen arewa, kin san yawanci idan ka ji an ce macen arewa, sai a yi tunani ai kawai mutum yana kwance ne, irin mata suna zaune sai abin da miji ya ɗauka ya bayar, kai ba ka da like ko 'yanci ko hoɓɓasa. Ana ganin dai kawai matan arewa as gajiyayyu wanda irin ba su san yadda za su tashi su ma su tsaya tsayin kafa su zama wani abu ba. To amma ke wani irin challenges kike samu, wani irin ƙalubale kike samu a irin wannan?
To, kalubalen da nake samu, matan arewa ina son su farga. Ba matan da suka sani da ba ne, kuma ba mazan da suka sani da ba ne. Da namiji magidanci, matan shi huɗu, ba sa sana'a, sai dai kawo ya ba su. Amma yanzu duniya ya canja, zamani ya canja.
50-50.
Yes, so da haka duk wata mace da yanzu tana under mijinta, tana jiran ya mata, yanzu namiji man ka zama mishi liability a gida ma baya kula ka.
Haka ne.
Amma ya ga kai mai kwazo ne, kana nima, zai taimaka maka.
Sosai ma.
So ina kira ga matan arewa, yanda aka kwanta da aka yi bacci yanzu bai kamata mu yi ba, saboda muna da yara, kuma muna son su ma yaran nan su yi girma su taimaka mana bayan su. Yanzu ba wai don babanka na da kuɗi zaka depending on da babanka ba ne, zaka fito ne ka nemi naka, so da ka cire ma kanka takaici, kuma ka taimaka ma wani.
Haka ne.
Da mu kana taimaka ma wani, kai ma Allah zai taimaka maka.
Sosai ma.
Haka mata, kiran da nake yi ga matan arewa, kar mace ta kwanta, ta tashi ta nemi na kanta, ta tashi ta nemi sana'a, kuma ta riƙe mutuncin kanta. Ba wai don kana sana'a ka fito miji ya dan barka kana sana'a ka zama loose, ko ina ka ga kakana baka da mutunci. Ka riƙe kanka, ka riƙe darajar aurenka.
Haka ne.
Don kuma ba kowane namiji ne zai bar matan shi a hakan ma, ba kowane namiji ne zai bar matan shi ta fito tana wannan abubuwan ba. Amma wani man da suka san, suka understand, suka gane bisa ga sauran mata, abubuwan da sauran mata na yi, wayansu yana musu sha'awa. Da lokaci muka fara wannan abun, mutane da yawa ba su taɓa expecting wai zan iya irin wannan abubuwan da nake yi ba.
Lokaci ɗaya kawai.
Lokaci ɗaya kawai Allah ya sa ni na fito. Bare lokacin da na fara contest na kowa aka ga abin nan nawa a social media, sai kira ake ta kira ni all over. Aya aka yi? Na ce yadda aka yi kenan, ni ma na tsinci kaina ne kawai dare ɗaya. To amma kin gan aka baka support, kana yi, kana jin ƙarfi, zaka ci ma burinka, duk abin da kake nema.
Sosai ma.
Kamar yadda yar uwa ta Hajiya Maimuna ta na gaya mata ga abin da na samu, first impression ɗinta ta ce, "Ah, Zainab, na miki murna, ki zo nawa contribution zan miki interview free." Kiga ai na ji daɗi, kuma ban taɓa yi ba, this is my first time. Ina tunanin ya zan zo in fara wannan abu. To.
To amma da izinin Allah gashi ya kawo ni, gashi mun fara.
Haka ne.
So kin ga gobe ma in zan yi, zan iya yin wanda ma yafi wannan.
Saboda kin samu ƙwarin
Saboda na samu ƙwarin gwiwa. Tuntun ina ta ɗan delaying kafin in zo nan. To amma komai kana yi, Allah na Allah shine akan gaba.
Yana dafa maka, haka ne.
Saboda haka kira na ga matan Arewa, don Allah su bani haɗin kai so da mu cimma burinmu.
Sosai ma. Allah ya samu dace.
Amin.
To bari mu koma shi kan ƙungiya na mata masu mulki na gargajiya, wato Traditional Title Holders. Za mu so ki ɗan mana takaitaccen bayani a kai, me ya ƙunsa shi ƙungiyan gaba ɗaya, da kuma wannan yanzu kamar yadda kika yi bayanin kuna ma shirin launching ne. Za mu so mu ƙara ji saboda kin ga wasu matan ma su samu bayani sosai akan shi, su fahimci meye ne shi wannan ƙungiya.
Okay. Kin ga kaman a political zone na, we have six zone. So muna son idan muka fara, ba da da aka rantsar da ni aka yi komai, ina son each of the zone zan sa mutum ɗaya wanda kamar shi ne, kowane zone akwai mutum ɗaya zai coordinating duk abubuwan da ke faruwa a wannan zone ɗin. Da kuma yanzu ba wai ni ne zan fito yanzu ina neman mutane kuma ba.
Eh, haka ne.
Yanzu su ne ya kamata su yi duk abin da ya kamata. Kowane zone zan sa mutum ɗaya su nemo jama'a, su faɗakar da jama'a ga abubuwan da muke ciki, kowa ya zo ya registration ya fito, so da by weekly ko monthly kowa ya dinga kamin report daga kowane zone, that's political, six political zone ɗin da ya under me, mu za mu yi wannan abu. Kuma akwai kamar sarautun da ake ba ma mata. Muna da sarauniya, muna da magajiya. Magajiya kamar ita ce magajiyan gari wanda take riƙe da sarauta na mata. Ko wani abu zai zo gari na mata, za je a same ta a mata bayani, ita kuma za ta shiga da shi gaban sarki.
Sarkin Garinta.
gari ɗin. Eh, sarkin garinka. Shi sarauta dama sarki ne, sai kuma mace aka sa ƙwaya ɗaya, magajiya. To daga bayan nan sai mu kuma rawuna masu sarautan, kamar sarauniya, kamar nawa kenan sarauniya, akwai waziriya, akwai garkuwa, akwai jaruma.
Garkuwa ba shi garkuwa na mata.
Garkuwan mata ne. Garkuwan mata. So kin ga duk wani an sa su, suma wanda magajiya ne, so da su samu su taimaka mata. So idan kai ɗaya ne a guri, ba za ka iya cimma abubuwan da ake. Amma kin ga kamar yadda abubuwa ya buɗe yanzu nan, muna sa sarautu da yawa aka babba kowa. So kin ga through wannan za su iya taimaka mata, kowa zai iya kawo nashi korafin, sai su zo su haɗa kai da ita, sai su gaya mata kafin a gaya mu sarki.
Kuma kin san me ya ƙara wato sa na ji abin ya burge ni? Kin ga kun ƙara dawo da al'adan Arewa.
Sosai.
Saboda yawanci wasu ƙungiyoyin Turanci ne. Sai dai ka ji ana a'a PRO, a'a treasurer, a'a waye. Amma sunayen asalin sarautu, kin ga a'a sarauniya, garkuwa, a'a magajiya, duka wannan ya jaruma ya sake, yawwa.
Jaruma, waziriya, Duka akwai.
Al'adan Arewa ne kuka sake dawo mana da shi yadda ba zai bata ba.
Dawo da shi.
Duk kamar ana so a ɓadda al'adan Arewa ne gaba ɗaya, musamman ma kuma yawanci akan mata.
Insha Allah.
Masha Allahu, ci gaba da zuwa, abin ya burge ni. Mu je.
So duk wani al'ada na culture yanzu na gargajiya duk za mu dawo da shi.
Masha Allah.
Kin ga yanzu kamar muna da biki, mu masu sarauta alkeba za mu samu je gurin. Kin ga da duk kana da sarauta ba damu da wannan ba. Yanzu za mu je gaban sarki, dukkan mu alkeba za mu sa.
Za ku sa.
So kin ga wannan yana praising mutane, kowa na jin daɗi yadda muke dressing as culture.
Sosai.
Kuma matan sarki, muka tafi, kafin mu ga sarki za mu je wurin matan su ne, za mu aika da sako tukuna kan za mu zo rana kaza. Za su ba mu time in suna so, ga date da za mu zo, za su ba mu date da time da za mu shigo gidan. In muka shigo, za ta karɓe mu. Duk wani hidiman da matan sarki ya kamata mana su yi mana, za su mana kafin mai martaba mu je mu gan shi. Ba wai direct ne za mu shiga gidan mu je ganin sarki ba, sai mun je mun ga matansu, mun yi hira da su, mun tattauna da su ga abin da ya kawo mu tukun, kafin ita mai matan mai martaba ta je ta isar da sako gurin mijinta, ga su wani sarauniya ta iso, president ta iso. Tunda yanzu president ne nake.
Yauwa, ga president na ma.
President kuma sarauniya.
Sarauniya.
Duka ke kaɗai.
Duka ni ɗaya.
Masha Allah.
So ga ta ta shigo yanzu tukun kafin sarki ya karbe mu. So ko da ya karbe mu ma muka tafi, za mu zazzauna ne tukun kafin sarki ya fito. In ya fito muka mishi jinjina, muka gaishe shi.
Sai ku faɗa.
Sai mu faɗa ga abin da ya kawo mu. Mun zo ne a matsayin shi na uban ƙasa da kuma uba a gare mu. Mun zo ne mu gaishe shi, mu faɗa mishi ga especially kamar ni na zo ne in sanar da shi cewa ga abin da na nema Allah ya yi mini, ga na zo ya samu albarka. Na gama jawabi na, muka gaishe shi, sai mu yi shiru tukun. Shi kuma daga gurin zai fara nashi jawabi, ya nuna ƙoƙarin da ni na yi ko ƙoƙarin da muka yi duka, ya yi nashi jawabi a gare mu. Muka gama tukun sai mu zauna kafin a sallame mu, don ba za mu tashi ba. Kin je gurin sarki sai lokacin da ya sallame ki. Ya ga dama awa 1 ma zai bar ku zaune.
Haka ne sosai.
Duka za mu zauna duka sai an sallame mu. To kin ga wannan duka yanzu kamar 36 states dole zan zaga. President ba abun wasa ba ne.
Abun wasa.
Ba wai sarauniyar da nake yi ne zan zauna guri ɗaya a bi ni ba. Yanzu ni zan bi su, so da kowa ya bani nashi albarkacin bakin, ya nuna mun me zan yi. Wani abu ma a cikin gargajiya ma ban sani ba har yanzu.
Haka ne.
Tunda sarauta ne. To kowane sarki da irin nashi al'adan.
Al'adan, eh.
Shi zai gaya mu watan abin da zan yi, ga abin da zaki yi da jama'a, ga abin da ake yi. To kin ga duka za mu haɗu ne mu haɗa kai mu cimma burinmu a Najeriya baki ɗaya.
gaba ɗaya. Masha To amma yanzu game da shi wa'innan sunaye, su Magajiya, su Zinariya, su waye, idan mutum yana wannan zai shiga ƙungiya, zai iya faɗan abin da yake so a bashi, ko kuma sai kun ga ya cancanta? Irin yanzu sai ni in ce zinariya nake so a bani, sai an ga na cancanci na zama zinariyan tukun za a miƙa min sarautar zinariyan, ko kuma kawai za a bani ne haka?
Magana ba da sarauta, ba ni zan ba da sarauta ba. Idan tana son zinariya, sai ta koma local government ɗinta, gurin sarkinta. Shi ne za ta je ta ce mishi ga abin da take so. So idan ya yadda, har in ya amince zai bata, zai fixing date, sai ta kawo.
Ke zaki mata hanya ne kawai?
A ni ba zan mata hanya ba. Tunda ba state na ba, ba san daga state ta fito ba.
ba state
Ni am from Nasarawa State.
Eh, na gane.
To me yawa wata tana so daga Kano. Kin ga ban da, although dai ina da with my permission, with my power ɗina as a president.
President.
Idan tana son a Kanan, na ga zan iya, idan ina da alaka da sarki, ba za ka je ma sarki direct ba.
Direct ba, sai ka
Sai dai matan sarki. Zan iya mata alfarma da matan sarki ta je ta same ta. In sarkin ya amince a mishi magana, in ya yarda zai bata tukun.
Sai a bata.
Sai a bata. Idan ma aka bata, sai ta karɓi certificate ɗinta. Don haka inaugurating ɗinki a abin nan aka baki sarauta, za a baki ko a acknowledgement akan an baki sarauta. Kafin in kika yi wanka tukun, sai kin wanka kafin a baki certificate. Don ba za ki a baki sarauta a lokacin a baki certificate ba. Za a baki acknowledgement ne tukun, za ki kawo mana da stamp na fada da komai da komai a kai.
Kan ka shigo
Kafin ki zo ki registration A ƙungiya.
a ƙungiya.
Sai mu karɓe ki. Ba wai kawai haka ne za ki zo ki shiga kungiyan ba. Akwai process ɗin da za shiga.
Na gane. Kuma dole sai kana da title a
Sai kina da title, ba za ki shiga ƙungiyar mu baki da title ba.
Na gane.
So abin da ni zan iya yi a nawa matsayin, kamar su advisor ne zan sa su secretary ɗina for my own.
Naki.
Su ne zan iya appointing ɗinsu, amma anything sarauta Sai daga fada.
sai daga gari.
In ma zan ba da sarauta, sai dai in ba da waziriyan sarauniyar Loko ko jaruman sarauniyar Loko ko garkuwan sarauniyar Loko. Wannan under me kenan. Amma Ba na ta shiga association ba ne, da yan fada na kenan masu bi na.
Under sarauniya. Binki, Na gane.
Kin gane? To amma tana son ta shiga cikin sarauta, sarki ne muke so, either first class ko second class ko third class, amma ba na hakimi ba. This wannan title, position uku su muke amfani da shi a cikin Women Traditional Title Holder of Nigeria.
Uku. Holders. Nigeria, eh.
So sai kin kawo wannan takardar kafin mu accepting ɗinki.
Ka shiga wannan. Masha Allah. To shi yadda ƙungiyar nan ya kasance na Najeriya gaba ɗaya, ya kike tunani in ya samu karɓuwa a Arewa, wani irin ci gaba kike tunanin zai kawo wa matan Arewa?
Ai ni ne na fi kowa ma murna don wannan abin ya karbu duk duniya. Although ma yanzu duk duniya an san da mu. So wannan abin ya karbu duk duniya, kin ga abubuwan mu ya ƙara buɗuwa kenan. Ko ina za mu iya shiga mu taimaka ma duk wani da bai da hali.
Duk wata mace.
Duk wata mace da take tinƙaho ko take wani abu, ko ina za mu iya shiga. Duk inda ana neman taimako, mu ma za mu bar su mu shiga mu yi. Duk inda makarantu yake, muka ga wanda ba su da hali, za mu je mu musu.
Kuma kamar yadda kika gani, kin san yawancin hali, mawuyacin hali, musamman a arewacin Najeriya, mata sun fi shiga irin waɗannan matsaltsalun.
Sosai sosai.
Kuma su ne yawanci suke neman yadda za a yi a taimaka musu. Karɓuwan shine abu mafi
Shine mafi muhimmanci. So ina kira ga matan gwamnoni, matan sarakuna, don Allah su bani haɗin kai so da samu abin da nake nema mu ci gaba. Don nima ina da members under me. Ina da secretary, sorry, ina da vice president, ina da secretary, ina da assistant secretary general, ina da treasurer, ina da PRO, ina da provost marshal, ina da special legal advisor, duka ina da ita a ciki. Sai
A ƙungiyar.
A ƙungiya under Women Traditional Title Holder of Nigeria, muna da mutane 10 ne under wannan office din. So duka ba rantsar da mu kowa. So insha Allahu daga nan zuwa kafin azumi ko bayan azumi, muna shirye-shiryen za a rantsar da mu. Wannan ma za mu gayyace ku, duk za ku zo mana guri.
To insha Allah, da mu za a yi ai.
Insha Allah.
To shin yaya karɓuwan kuma mukamai na mulkin gargajiya ga matan Arewa? Ya kike ganin, shin ya samu karɓuwa sosai?
Alhamdulillah. Da mun fara daga mu 10, 20, yanzu mun fi 200. Ya karbu, alhamdulillah. Don da yawa na gaya miki ana ciki, wasu ma ba su sani ba, sai yanzu da abin da ya fito shine kowa na ta shigowa yanzu. Abin ya karbu, kuma muna son ya fi haka.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya tabbatar.
Allahumma amin.
Masha Allah, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma sai mu ji wani mukamai na mulkin gargajiya kike tunanin ya fi dacewa da mata, musamman a Arewa. To masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirinmu ne na Matan Arewa, inda muke tare da Hajiya Zainab, wacce ta kasance ita ce shugaba na ƙungiyar wato mata masu mulkin gargajiya a ƙasar Najeriya. To barka da dawowa.
Barkanmu.
Masha Allah, kaman kafin mu je hutu rabin lokaci nake cewa in muka dawo za mu ji wani mukamai ne na mulkin gargajiya kike ganin ya fi dacewa da mata a wato arewacin Najeriya.
Kamar sarauniya.
Kin san sarauniya shine ma ina ga ya bi dan girma apart from magajiya. Sarauniya shine babban sarauta. Kamar yadda na sake gaya miki, waziriya.
Sarauniya, kamar yanzu sarauniya. Wa kike ganin ake iya bawa sarauniya? Matar sarki kenan?
Eh, matan sarakuna.
Eh, su dukkansu sarauniya ake kiransu, duka matan sarki.
Sarauniya ake ce musu Ko kuma giwa.
Ok, ana iya ce musu
Musu giwan sarki. Eh, that's babban shi ma sarauta ne ga sarakuna.
Ga na matan sarakuna ne su wannan giwa da sarauniya.
Eh, ga matan sarakuna tunda kowane sarki da irin nashi sarautan. Kin ga kamar ta Kano su giwa ne.
Matan sarki duka giwa ake
Eh, giga duk, to kamar dai like a ce matan waye wanda ya fara sama matan shi sarauta, Sunusi Lamido Sunusi, shi ya fara ba matan shi giwan sarki.
Giwa.
To kin ga kamar mu ta Nasarawan mu, yare ya kasu kashi kashi. Akwai wanda kamar ta Doma, ta Lafiya, suna ce ma matansu Eko. That's ta Lafiya kenan. Kamar Doma. Ta Lafiyan kuma Sarki Sidi Bage. Akwai Yagujiloma. Kisan shi bare bari ne. Akwai Yagunsu. That's matan sarki kenan.
Duka su suke ansa wannan
Duka su suke ansa sunan. Yagurjiloma ita ce amaryan sarki, Yagunsu ita ce uwar gidan sarki. To ta mu kuma ta namu sarakuna, sarauniya muke ce musu. Kamar na sarkin Nasarawa ɗina, su ma matan su mun sa musu giwa ne su.
Giwa ne.
Matan shi biyu ne, akwai giwa 1, akwai giwa 2.
Masha Allah.
So kowane sarki da irin nashi sunan title ɗin da yake kira matan shi da shi.
Giwa da sarauniya su manya ne, ba za a ɗauka a bawa wata ba.
Manya ne. Ba kowa ake bashi ba.
Na gane.
Sai in ka yi wani abu muhimma babba a garin, to sarkin ya ga ba abu da zai iya faranta maka, sai baka sarauniya.
Sarauniya.
Kamar ni dai ba yau ban kai ba, na cancanta.
Masha
Ga sarki na mai Loko, shi ne ya bani sarautan sarauniyar Loko.
Sarauniyar
Don mun na daɗe muna abubuwa na alheri tsakaninmu da ƙasa. Ba don ma don sarautan, kafin sarautan ina abubuwa da yawa cikin ƙasan a Loko ɗin. To ya ga abin da ya dace kenan ya bani, sai bani sarauniya. Ya ba ma mijina kuma ɗan moyi.
Masha Allah.
So kin ga da ni da mijina duk muna da sarauta A Loko.
Duka kuna da sarauta. To kamar yanzu su garkuwa da kike faɗa, shin za a iya ɗauka a bawa mace?
Eh, garkuwa na mata ne, Garkuwan mata.
Wannan sarauta?
Akwai garkuwa, kika ce garkuwa da su namiji kenan.
Namiji, eh.
Amma mata ana ce garkuwan mata.
Garkuwan mata.
Kaza, gari kaza. Kamar garkuwan matan Loko, garkuwan matan Nasarawa, garkuwan matan Taura, kowane gari dai da nashi garkuwan. So in na mata ne za a ce garkuwan matan kaza, in maza ne su garkuwa ne ake barin su a haka.
Eh. To sai kuma wane sarauta kike tunanin na mata za a iya ba mace shi?
Jaruma ko jagaba ko waziriya ko ɗawisiya. Don sarautun yanzu suna ta fitowa ne yadda kowa ke sha'awar nan. Kai wani zai je ko ya je wani ƙasan da bai san ma ƙasan Hausa, sai su je su nemi sarauta su zo da shi garin. So most of the sarautan wani ana kawo ne daga ƙasan Hausa. Sai kowa ya create ya kawo, sarkin ya ga ya dace ya baka, in ya ga ya mishi ya amince da shi sai ya baka.
In ka dace.
In ka dace, ba wai kawai haka ba ne, duk sarauta sai ka dace.
Na gane. Kamar yadda kika ce ɗawisiya. Kenan akwai mace da za a namiji shi kuma sai a ce mishi ɗawisu kenan.
To ni dai for now ban taba jin ɗawisu ba.
Ba, okay, sarauta ɗa.
Sai kamar a ce adon gari maza. Amma mace dai na san a Lafiya an ba wata ɗawisiyar Lafiya. So muna hoping ma a Lokon mu akwai wanda tana nema ɗawisiyar Loko, insha Allahu ba da daɗewa ba sarkin mu zai bata.
Za a
Don mun riga mun kai mata request ɗinta kuma ya amince. So muna jira ranar da zai kira ta ne ya bata.
Ɗawisiyar Loko.
Ɗawisiyar Loko.
Masha Allahu. Amma abun ya kayatar sunan ɗawisiya. So, ina so in ji in za a iya cewa namiji ma in za a iya bashi ɗawisu.
Ɗawisu.
Ita kuma mace a bata ɗawisiya.
Eh, to idan yana son ɗawisun ya kai ma sarkin. In ya ga ɗawisun ya zama wani important ko wani meaning a wurin shi, zai iya bashi.
Amma yanzu ƙungiyar naku, kina tunanin akwai wasu sunaye da za ku na iya fitarwa wanda za a iya ba wa mutum inkiyan shi a masarauta? Za ku iya ba mutum shawara sai ku ce, "Je ki garin ku a baki sarauta kaza"?
Yes, in is important. Eh, idan sunan sarautan ya yi kyau, ya yi daɗi ba, sai an je ƙasan Hausa ai ana nema ne. Ana neman sunan sarautan ne.
Eh, shine nake faɗa, yanzu ku ƙungiyar ku za ku iya maybe ku fidda wasu sunayen da kuke tunanin zai iya dacewa a bawa mace wannan sarauta. In kuna da hanya kuma, za a iya mata hanya ta je ta can garinsu inda mahaifarta yake, sai ta roƙa ta ce ita tana son sarauta mai suna kaza, in za a iya bata.
Eh, kamar mace ta taimaka a group ɗinmu, ta kyautata mana, in mun ga ta cancanci yabo, muna iya je gaban sarkinmu mu ce muna son, muna roƙon arziki, muna son a ba wani kaza sarauta. Zai iya ba mu. Ai tun da alfarma ne.
Sai ku faɗa sunan
Sai mu faɗa sarautar da muke so. Gashi muna so a ba wani kaza, ko a wani state ɗin ma. Idan mun ga ta cancanta, ta mana abin da ya kamata a cikin group namu, ta taimaka mana.
Menene abin da ya kamata in kenan?
Taimako kenan, a taimaka ma group ɗin mu so da mu tashi ma a mana tallafi a group namu wanda za mu taimaka ma wani. Ai kisa akwai mata from nowhere, in suka ga wanda abin da muke, za su iya mana sako da taimako, su ce gashi sun ba mu.
Haka ne, haka ne.
A hakan ma akwai wanda ma suka kyautata, suka ba mu kyauta, ba ma suna cikin group din ba.
Masha Allah.
Cikin wannan election da muke ta yi, ai wasu sun taimaka mana da yawa.
Ba sa ma cikin.
Ba masu amma cikin group din. Odo wannan jama'a na ne. Idan na ce muna election, gashi gashi, sai su ce to ga contribution, sai a sa envelope ko a ba mu, sai mu faɗa cikin platform namu. Wani ta ba da kaza, wani ta ba da kaza. Kuma duk kyautan da aka ba mu muna faɗa cikin platform. Saboda ana mata godiya, ko muna tura mutane a je a yi godiya. So kin ga duk wani tallafin da wani ya mana, za mu sa a platform. Da mu faɗa ga abin da wani ya mana, kuma kin ga dole za mu sa mutane a je a yi musu godiya.
Haka ne.
To kin san mutum yana son yayi abu a kyauta a mishi yabo. Wani kuma baya so, wani zai ba zai ce kar a faɗa.
Haka ne. To matan Arewa, kun dai ji, duk wacce take neman sarauta ta kyautata wa ƙungiyar wato Traditional Title Holders Masha Allah.
of Nigeria.
To bari mu koma ga wato Gypsy Global Resources. Menene ya kunsa? Ya yake a yanzu?
Ina da fashion house, ina event planning, ina da boutique and a souvenir shop.
Masha Allah.
Ina da abubuwa da yawa under, kuma ina contract under Gypsy Global. Kuma alhamdulillah, duk abin da na zana miki nan ina ƙoƙari a kan shi. Through under wannan abun ne ma nake taimaka ma mata a loko.
Gaba ɗaya wa'ina abubuwa da kika
Wanda abubuwa na da nake yi, income ɗin da nake samu a ciki shine nake samu ƙarfin da je loko ne ma nake empowering mutane da shi. Kinga kamar fashion house, ina yin ready-made kaya, muna ɗinkuna na maza, na mata.
Maza da mata duka.
Maza da mata duka muna yi ɗinkakku, muna sai da su. Ana kawo mana ɗinkuna muna yi. Ina yin na yara, ina yin na manya.
Masha
Duka mu sa a shop ana sai da su. Kuma alhamdulillah, duk kayan da muka yi, in ya daɗe sati ɗaya, duk yawan shi. That's
Haka shi kuma boutique ɗin ma.
Haka shi ma boutique. Ina sai da zanuwa, kayan yara, lassuka, ba abin da dai ban sai da su a cikin shagon. Shi ma alhamdulillah ina samun kasuwa. Shi ma souvenir, kamar kayan in za a yi aure, ana zuwa sai kayan aure souvenir a gurina, su jaka, su me, duka ina printing. Kuma in kika sai zan yi miki printing duka a ciki. Event planner kuma ina yin su kunu, su zoɓo, su ginger, su tamarind, duk dai kayan ruwa da ake yi na marmari, su kunun zaƙi, kunun aya, duka Gypsy ɗina tana yi, ba wai ni nake yi ba, ina da
Sarauniya na.
Multipurpose ne duka. So komin da ana so kamfani na tana yi.
Masha Allah.
To kin ga ba za mu zauna ba tunda mun ɗauki nauyin jama'a a kanmu. Dole mu shiga mu yi nan, mu yi nan, mu samu inda za mu rufa ma Kanmu asiri, mu rufa ma mutane asiri. So alhamdulillah ne, duk abin da na sa hannu yana tafiya sosai.
Kina ganin abu.
To kin ga haka nake ma rayuwana, da kuma mutanen da ba su da shi ina taimaka musu, ba wai under ma group ba ne. Kamar da azumi haka ina yin abubuwa, abincin sadaka ina ba da. Juma'a haka ina yin abincin sadaka ina ba da. Ina taimaka ma da wanda ba su da shi, na haɗu da su. Akwai wanda za su kira ni personally su tambaye ni, zan musu daidan gwargwado, ba wai na ƙarya ba. Abin da Allah ya mini ya bani in taimaka ma mutum ina yi.
Masha Allah. To me kike ganin shine babban ƙalubale da ke janyo koma bayan mata a wasu abubuwa, musamman matan Arewa?
Kalubalen da muke ganin zina matan Arewa, duk wanda ta zauna ba ta yi sana'a ba ko tana jiran a bata, kin ga ai wannan ba ka nema ma kanka cin gaba ba ne.
Haka ne.
Duk matan da ta zauna ta bari ana bata, ko zuciyarta ya mutu, ta ce ce ma wani kaza, dan Allah ya taimaka mai ya bani kaza, ce ma wani kaza, ko kuma ta roki wani. Duk mace da take wannan, kin ga zuciya ya mutu.
Sosai ma.
Amma Allah ya ce tashi in taimake ka. So kiran da nake yi ga matan Arewa, da Allah su fito su nemi na kansu, ba amma ba ta hanyar shashanci ba. A to.
Haka ne.
No, ba ta hanyar shashanci ba. Ka riƙe mutuncin kanka, ka tsare mutuncin mai gidanka, ka tsare mutuncin gidanka da kai kanka, wanda duk inda ka shiga mutum zai respecting ɗinka.
Haka ne.
Ba inda ka shiga wani ya gani ya ce a ta zo ko. So in ka riƙe ma kanka mutunci, kowa zai respecting ɗinka da yadda ka yi da kanka. To ina kira ga matan Arewa, don Allah mu tashi mu nemi na kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Don ba mun haɗa kai mu cimma burinmu ba, ba za mu iya taimaka ma junanmu ba. Ba wai dan Zainab tana president, gobe wani zai ce da Allah Zainab ba ni kaza, Zainab ba ni ma zan je in nema ne kafin kawo in ba da. Kuma ba wai ni ɗaya ba ne, group mu ne duka za mu je mu nema. To kowa kin ga in kan nema kai ma kowa na so ya ci mai ce an mishi a garin shi. Dukkanmu da muke cikin group nan za mu kyautata ma mu. A yau mun samu wannan abu, bari mu je state na wani kaza. Gobe muka yi a wannan wani abu kuma za mu ma wata a wata state ɗinta, kin gane? So muna kyautata ma junanmu duka, kin ga za a taru a ci ma burin mu ci ma burin abin da muka sa a gaba. Amma ba don son kai, yau na tara dukiya ko yau na tara abin da na samu, in je Nasarawa State kawai in ta yi ba. Ina son in zaga 36 state ɗin nan da in kyautata ma kowa. Haka dan Allah mata mu fito a rufa mun baya so da mu cima burin abin da muke buƙata, kuma Allah ya iya mana.
Masha Allah, amin. To daga ƙarshe, wani kira zaki yi ga matan Arewa wajen ganin wato sun jajirce wajen neman halaliyansu ba tare da kuma sun yi wani abu da zai jawo na zagi wa garinsu ko wani ɓatanci wa ƙasarsu ba?
Eh to, kiran da zaman matan Arewa shi ba wai sai ka fito ne ka sai da kaya ba. Yanzu business ya buɗe, online ma ana yi. Za ka create ma kanka ne abin da za ka yi, kuma ka nemi support ɗin mijinka ya taimaka maka. Yau in na zo ina son yi kamar yadda na fara na business na, mijina ne supporting ɗina. Banda wanda yake supporting nan ba mijina ba. Da Allah ya zo ya samu rashin lafiya. But amma ina mai addu'a kowane lokaci don ya supporting ɗina, bai hana ni abin da zan yi ba. Kuma duk abin da nake so ya mun zai taimaka mini. To har kafin Allah ya zo ya samu jarabta. So ina addu'an Allah ya ƙara bashi lafiya. Kuma ina addu'a ga mata, maza da Allah su taimaka ma matansu. Kowa ya tsaya ya ɗaure ma matan shi gindi, ya ba ta jali. So da kowace mace ita ma ta zama wani abu. Mu rufa ma kanmu asiri, mu rufa ma 'ya'yanmu. Yau idan kina da shi ba sai kin tambaya a gurin mijinki ba.
Sosai ma.
Wani abu ma zaki ne kafin mijinki ya zo.
Haka ne.
Kuma idan mijinki ya ga kina da ƙwazo haka, zai dinga taimaka miki. So ina kira ma ga maza, ba ma mata ba, su ba mu support.
Shine babba.
Shi ne babba, dan namiji bai supporting ɗinka ba ya shirme ne.
Haka ne.
Haka da Allah maza ku yi haƙuri, a ƙara ba mu ƙarfi, a ɗaura mana bai mu ci gaba da inda muka tsaya. Saboda mu mu zama wani abu a gari.
In mijinka baya gari, za ka iya handling gidanka.
Haka ne.
So in ya dawo, kin ga zai ji daɗi.
Sosai.
Haka ba matan Arewa har da mazan Arewa ma, da Allah ga sarakuna ma, a kyautata mana, a ba mu support.
Da yardar Allah. Masha Allah. To, Hajiya Zainab, mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Masha Allah, masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirin namu na yau. To, Hajiya Zainab, ko kuma mu ce sarauniya yanzu kan kun gane.
President.
Sarauniya ko president, wanne kika fi so?
Duka.
Duka. To, sarauniya kuma president.
Yes.
Shugaba. Bari mu ce sarauniya kuma shugaba. Masha Allah. To, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matan Arewa na wannan makon. Sai kuma in Allah ya kai mu wani mako, za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar mu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa a huta lafiya.